Shi babi babi ne, amma duka da magana da Allah yake cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan Allah, ba dan ƙiyayya ku da wasu mutane ba, in abu ya haɗa ku da su, ku dinga musu adalci. Shirka da bokancin da kuke siffanta mutane da shi, in aka bi ka'ida ta Islama, ku ne kuke da wannan sigogi, ba mu ba. Ba kuma mun fara abun nan da ka ba ne, muna yin bisa ilimi ne, ala basirati. Idan ba ku yarda da nassi na Annabi Isa ya yi bincike da na ce ku kawo, har yau ba ku kawo mana hujja ba. Babu malamin da a duniya ya fito ya ƙaryata cewa Annabi Isa ya taɓa bincike. To idan ma ka cire wannan, zuwan Annabi na biyu gurin mai magani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya je kogon Hira, lokacin da malamai da yawa suka tabbatar da cewa ana aka saukar da wala qadara ahu bil fuqil mubin wa ma huwa alal ghaibi bi gani. To idan ka ɗauka iya nan, gani na biyu kenan. Shi kuma wannan lokacin da yake ce mata zambiluni zambiluni, ma'ana a lulluɓe shi, a lulluɓe shi. Nana Khadijatu Kubra, Nana Khadijatul Kubra, wacce ita ma sunanta ya fito, ita ce wacce ta kai Manzon Allah gurin mai magani na biyu lokacin da wannan abu ya faru. Shi kuma wannan mai magani da aka kai Manzon Allah, shi ma mutum ne wanda ba musulmi ba ne, ba nasare ne, wasu kuma suka ce Bani Isra'ila ne, wasu suka ce Yahudi ne. To shi wannan mai magani na biyu da aka kai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da ya tashi ya ga lalle wannan bawan Allah shine wanda a lallai a cikin Alƙur'ani a wani guri wata aya Allah yake cewa ya ti min ba'adi ismuhu Ahmadu. Dama yana da bayanai na Manzon Allah. To wannan zuwa da ya ga Manzon Allah ya tabbata shine annabin ƙarshen zamani, shi kuma sai yake musu wasiya akan cewa a kare shi, a kula da shi, a kula da lafiyar shi, a kula da shi. Lalle wannan shine annabin ƙarshen zamani, shine wanda zai zo ya faɗa da gumaka, kuma zai canza addini, kuma zai zo da addini wanda gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi zuwa ga jama'a, lalle lalle su kula da shi. To kaga wannan koda ka ɗauke shi boka, ya tashi a boka, saboda menene amfanin bokanci? Shine ƙarya, abin da za ka ƙirƙire shi ko ka bi shi ta hanyar aljanu, ko wanda za ka ce za a sha jinin mutum, ko za a sha jinin dabbobi, ko sai an sha jinin wani ɗan jinjiri, abu dai wanda ya saɓa wa tafiya irin ta Islama, wannan shine ake cewa bokanci. Amma abin da za a kawo shi ƙarƙashin aya, nassi na Alƙur'ani, a ba da fatawa, a nusar da mutane, a nuna musu ga yanda ya kamata su yi, a ba su haƙuri, a yi nuna musu yadda Allah yake. Annabi Nuhu ma ina ta gaya muku ya ce wa ma'ana bi ɗaridil mumini. Saboda haka wannan shine zuwa Annabi gurin masu magani na biyu, wanda ya kasance adalci, ya faɗi gaskiya ko bai nuna son zuciya ba. Kaga wannan ba musulmi ba ne, amma kuma ya tashi daga kan boka ya zama mai ba da magani. Sai da aka ba da magani tun lokacin Manzon Allah ana yi, wanda ya bayar da magani ya yi daidai da sunna ta Manzon Allah, ya yi daidai da ayoyi ko nassi irin na Alƙur'ani, wannan mutumin ba boka ba ne ba. Wannan hadisi da kuka fake a kan shi, kowanne da ya bar ya hau kan mumbari ya ta faɗakarwa yana cewa man ata arasan au kahinan fasaddaqa bihi faqad kafara ala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi duka malaman bid'a na duniya da shi suke kafa hujja, suna nuna cewa lokacin da Manzon Allah yake tabbatar da cewa wanda ya je gurin wanda yake da'awar gaibu, auka shi nan ko boka, ya gaya mushi wani abu wanda ya aminta da shi, wannan abun da ya faɗa masa kuma abun nan ya kasance ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, to faƙada kafara ba faƙada sadaka bishi, kuma ya gasganta wannan mutumin, to faƙada kafara ala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wannan mai da'awa a wannan wanda ya je gurin wannan mutumin da ya gaya masa ƙarya akan abin da ba haka yake ba kuma ya yi imani da shi, to lalle ya kafurcewa abun da Manzon Allah ya saukar da shi. Sai da Manzon Allah bai saukar ba saukar mai da ƙarya ba, kuma bai taɓa imani da ƙarya ba, kuma bai taɓa cewa a je abu ƙarya ba. Haka akwai hadisi na gaba, sannan akwai bayani.
Wannan sahabban manzan Allah suke masa akan mutane da suke ganin wasu jama'a da suke zane a yashi kuma suna faɗan abu yana tabbata. To za mu zo da shi shi ma akan bayani da manzan Allah ya yi akan waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda haka ku daina rikitar da mutane. Ilimi ba ƙarya ba ne, ilimi ba ra'ayi ba ne, ilimi ba jacaɓa ba ne, ilimi ba son zuciya ba ne, ilimi bai taɓa zuwa akan abin da ya saɓa ma gaskiya ba. Don haka ku biyo mu, akwai magana mai kyau mai sarƙaƙiya da malaman bid'a suke warware ta don su ɓadda mutane. Ba kansu muka zo ba, ba a kansu za mu yi magana ba. Za mu ɗan tattauna ne kan abin da suke cewa da suke daɗa ruɗar da mutane. Ku bibiye mu insha Allah.